مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة ترزقنا بها قاما فاهما وذوقا ذائقا فأما النبيين والمرسلين فما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فمن لا يترك غاملا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو بدر به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة شيء ادري لنا بهذا المهلل والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 32 a cikin suratu Fatir, ita ce sura ta 34 a cikin Alkur'ani mai tsarki, inda Allah ka yi muna bayanin waton abin da yake ba waton waɗanda Allah ya zaɓa ya ba su ilimi. To za mu ji wanda ya aiki da ilimin da wanda bai aiki da ilimin ba. Ina Allah ka cewa summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah zalika huwa al-fadlul kabir. Ma'ana Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina, summa sannan awrasna muka ba ɗaya na muka ba da alkitaba littafi shine alqur'ani ga allazina waɗannan istafaina da mun ka zaɓa min ibadihi min ibada daga cikin bayanmu wa hum ummatuka sune al'ummarka ya Muhammadu. Alhamdulillah, wannan baiwar da Allah ya muna ya ba mu wannan alqur'ani, mun gode ma Allah. Alqur'ani da Allah ya ba mu babban baiwa ta Allah ya muna, ashe zaɓen mu na yayi shi na ya zaɓa muna alqur'ani. Alqur'ani ya tara ilimin mutanen farko da na ƙarshe. Dama na ga musu cewa littafai na samawi na sama 104 ne, littafai kutubu samawiya 104 ne. Akwai 60 wajen Shizu ɗan annabi Adam waɗanda ya gada. Akwai guda 30 wajen annabi Ibrahim, su Ibrahim kenan. Akwai guda 11 wajen annabi Musa da littafai guda 10, sannan da Attaura. Sannan akwai Linjila, akwai Zabura, akwai Alkur'ani. In an haɗa 104 kenan. To dukkan 103 ɗin ga gaba ɗayan ilimomin su gaba ɗaya an tura su cikin Alkur'ani mai girma.
Kamar da gabatar da bayani kwanaki cewa dukkan abin da a cikin kutubu samawiyatu suna nan an kusa cikin Alkur'ani. Duk abin da a cikin Alkur'ani gaba ɗaya an kunshe shi an sa cikin Fatiha. Duk abin da a cikin Fatiha gaba ɗaya an kunshe shi an sa cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk abin da a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim shi ko shi na nan an kunsa shi cikin digon nan na bayan Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi na Allah ka cewa bi kana ma kana wa bi yakunu ma sai yakunu kullu shay'in kana bi. Saboda haka Allah ya zaɓe mu, in ji Allah, ya gadar da mu wannan littafin, saboda kamar mai littafin mu yi ƙoƙari mu ribance shi, mu karanta shi, mu yi aiki da shi, mu ɗauki karatu na yi. Jiya na mura bayani akan falalar karatun Ƙur'ani. Yana da kyawu kullum mutum zai samu abin da karanta cikin Alƙur'ani. Ko dai kana rago ka yi izo 2, in ba ka iyawa dai kullum ko aya 10 dai ga Alƙur'ani dai kakka ɗaga sai ka karanta, kuma ka yi ainihin jere ka faro daga farko, ko kuma in baka sauka ba bakin ƙasa ka ɗauka har zuwa inda ake kullum, amma kullum ka samu abin da ka yi. In duk baka iya wata larura ta gita ma kilin sai kakka shiga ka ɗauki Alƙur'ani, ka ɗauki Alƙur'ani ka sumbunce shi ga bakinka, ka sha ƙasa ga gabanka imanin bi, sannan ka yi ta. Amma kakka yadda kullum baka taɓa Ƙur'ani ba, saboda girman da Allah ya sa cikin Alƙur'ani da alfarmar da Allah ya yi muna ta zaɓin mai ba mu Alƙur'ani. Ta gehen karatu na faɗa muna duk abin da za a karanta ka samu lada babu kamar Alƙur'ani. Sannan Alƙur'ani jiya na kawo mana hadisi na manzon Allah, hadisi sahihi, wanda manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani da arwalla kuma cikin sallar farilla, duk harfi guda ya karanta ana ba shi lada 100. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani da arwalla cikin sallah amma ta nahila ba ta farilla ba, duk harbin da ya karanta ana ba shi lada 50. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani da arwalla ba cikin sallah ba, in dai da arwalla na, kowane harafi za a ba shi lada 25. Duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani ba da arwalla ba, ba cikin sallah ba, ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta, ko da ko abin da ka haddace kana ka karanta Alƙur'ani baka da arwalla, baka da ba cikin sallah ba, kowane harafi za a baka lada 10. Manzo Allah ya ce wala aqulu alif lam mim harfun, ba ni cewa alif lam mim harfi ne, a alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Saboda haka ashe kaga alhamdulillah, to ina ga wanda ya aya 10, wasan iyakar ladan za a rubuta mai kullum, bale mai izo 1, bale mai izo 2, bale mai sauka kwana 3, ko mai sauka bakwai ɗaya, ko mai sauka wata 1, shi miza a bashi. Sannan mu sani Alƙur'ani ranar alƙiyama zai zo shina mai neman ceto kuma shina mai kai ƙara. Ya ji yau alƙiyamati wato shafi'an wa mahilan, yakan zo ranar alƙiyama yana mai ceto ga masu karanta su aiki da shi, sannan yana mai kai ƙara ta waɗanda suka san shi suka je suka jingine. Ka karanta Alƙur'ani ka sauka, ko ka karanta izo 10 ka iya su, amma suna nan ka aje kullum ba ruwanka, kullum ka tashi za kana wurin biɗa abinci, alhalin za kana biɗa abin da Allah ya lamunce ma, ka zo biɗa ka bar abin da aka bautar da kai da shi. Neman abinci wanda Allah ya lamunce na, Allah ba ajin sarki na ba, kamin ka taho duniya sai da Allah ya gaya ma shirya ma abin da za ka ci. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ribanci karatun Alƙur'ani. Sannan ya zo ittifaqan, wato a yi ƙoƙari a karanta a haddace. Su ko waɗanda suka haddace Alƙur'ani ittifaqan, in an ce maka ka samu waliyi gare ku, to in baka san kowa ba, in ka san wanda amma da cikin ka zo ka ce ga waliyi nan. Wa ja'a fil hadisi anna al-hufaza awliya'ullahi, ya zo a cikin hadisi cewa mahaddata Alƙur'ani su ne waliyan Allah. Allah ya sa mu ciki. Wa minhum, su bayan nan nauda ba Alƙur'ani, Allah ya ce akwai daga cikin su zaliman min nafsi, mai zalunta kansa, bi taqasiri da takaitawa fil amali, da a cikin aiki bihi da Alƙur'anin nan. Wa minhum muqtasidun, daga cikin su akwai wato mai tsakaitawa bil amali da aiki bihi da shi, shina aiki da Alƙur'anin a galibal awqati, mai yawan lokutan sa yana aiki da abin da Allah ya ce. Wani lokaci kuma yakan dan sassaba saboda yake ajizi na.
Ajizina. Wa minhum sabiqun bil khairati, akwai daga cikin su shi kan wanda ya tsere bil khairati da alkhairori, wato bilomi da lamba, sabiqun ila al'amali, wato zuwa ga aiki, ya zummu ya taro a talima koyarwa ila al'amali zuwa ga aiki. Gashi nan bayan ya sa alqur'anin kuma sannan ya zauna shina karanta shi, sannan shina sanar da mutane. Ya samu ilimin na alqur'anin na farko ya za ya karanta, sannan ya aiki da shi, sannan kuma ya koya ma wasu. Sabiqun bil khairat kenan, shi ya tsere. Ya zo a cikin manzo hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabiquna sabiqun wa muqtasiduna najin wa zalimuna maghfurun lahu. Mun gode ma Allah. Al'umma ta manzo Allah ce su masu ilimi, masu masara alqur'ani, wanda ya tsere mu ya tsere, ya tafi, ma'ana ya ce ga daraja ta yardajin Allah. Wanda an mai tsakaitawa shi aiki wani lokaci, wani lokaci ya ɗan sassaɓa, shi ko ya tsira, ya tsira. Wa zalimuna wa minhu zalimun nafsi, gashi ya karanta alqur'ani ya yi bai aiki, shi ko manzo Allah ce maghfurun lahu, abin gafarta mana, Allah zai gafarta mai, Allah ya gafarta mana mu da an raga ya ba mu aiki da shi, ba mu aiki da shi. Wa minhu duk dai waɗannan da mutum ɗan uku ɗin nan, zalimun nafsi, muqtasidun, sabiqun bil khairati, dukkan waɗanda gare bi iznillahi, kowanne su da izinin Allah, bi iradati da nuhin Allah na. Zalika wancananka irasuhum mulkitaba, wannan gadar da su wannan alqur'anin, wato huwar falalu shine babban falala, alkabiru babba. Wane falala ne? Allah ya ce jannatu adn. Babban falalar da za su samu shine jannatu adn, za su samu aljanna, wato ta zama jannatu iqamati kenan, aljanna zama, yadkhuluna za su shige ta. Allah ka samu shiga cikin ta. As-salasatu uku ɗin nan duka sun zo bil bina'i da gini lil fa'ili ga fa'ili wal maf'uli, kuma sun zo da gini wato ga maf'uli, wato in aka gino su ga maf'uli khabar jannatin, sun zan wato labarin jannatu, wato almutada mutada kenan, yuhallawna, yuhallawna, wato ana yi musu wato kawa khabar sani in an ɗauki wato qira'a wato bina'i lil fa'ili, ana yi musu kawa fiha a cikin ta min ba'al asarina daga sashen wato mundaye, min zahabin na zinari, wa luluwan da kuma na lulu'i murassan wanda aka ainihin daje bi zahabi da zinari, an hada wato zinari da lulu'i, an ka hada su, wato kana ganin kyalkyalin zinari, kana ganin kyalkyalin lulu'i. Wato wani ba su sannan tuwahin su da suke daurawa fiha a cikin aljanna harirun, tuwahin alhariri na, wato alhariri, wato tuwahin alhariri tuwahi ne na ji da gani, wato wanda suke tuwahin ɗan aljanna ne. Shi na annabi ya hana mu kawa da sunan duniya, lahum fi dunya wala na fil akhirah. Wa qalu alhamdulillah.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Sannan Allah ya ce wa qalu alhamdulillah, wato suka ce sai su ce alhamdulillah, Allah ya gadar da mu wannan ni'ima, sai ce alhamdulillah. Allah ya sa mu na za mu cewa mu ce alhamdulillah allazi asaba annal hadana, mun gode mu Allah da ya tahida alhadana bakin ciki jami'ahu dukkan su an na gabarin mu, don idan aka shiga aljanna bakin ciki ya yanke kuma ba a koyi ne har abadan abada. Inna rabbana, haqiqa ubangijinmu, lagafurun, mai yawan gafara ne da zunubi ga zunubai. Kaga ba ko lagafiru ba, gafurun aka zo da shi sai Sigatul mubalaga, Allah mai yawan gafara ne. Shakurun, haka nan Allah madaukakin sarki mai yawan shakuru kenan, mai yawan godiya da da'ati ga da'o'in da bayi kai. Ashe kaga Allah ma yana godiya ga bayi na gari. Shi na mala ya ce shukurul kabiru lisagiri wa shukurul maslu lil misli wa shukuru sagiri lil kabiri. Wato godiyar babba zuwa ga yaro. Idan yaro ya kyautata ma uba ne, sai ka ji ya cewa ne Allah ya ma albarka, ma'ana ya gode kenan. Ya gode. An lura, shukurul kabiru lil kabir kenan, lisagiri kenan. Haka nan ya masulun bi mislin, wato kana ganin kai wani abu ne, shi ma wani abu ne, sai je ka je ya faranta ma rai, sai ka ci ka wani na gode. Ka gane ko? Na gode. Kai ma gobe za ka yi masa, amma sai ka ce wani na gode, na ji daɗi. Sannan sukulu sagiri lil kabiri, shi ko babba shi kyauta ma ƙarami, shi ko zo ya faɗi ya gaisuwa, ya faɗi ya ladabi, shi ko shukuru sagiri lil kabiri. Saboda ka yanzu kullu na sagiru, Allahu kabiru. Mu yi ta gode ma Allah. Abu biyu, duk abin da kun ka sani ana yi duniya, in an ka ta yi lahira an yanke shi, banda abu biyu, banda aure da godiya Allah, su ɗaya aka yi lahira. Kaji an duk sanda ka fara an ka fara Qur'ani, kaji an ce ana wani abu, amma gashi nan Allah ya ce idan aka shigar da waɗanda Allah ya ba ya zaɓa ya ba alƙur'ani da muqtasidun da sabiqun bil khairati da zalimun nafsi, dukkan su, wanga a gafarta mai, wanga ya tsira, wanga da ma shi ya samu gabata. To waɗanda duk aka yi da su aka sa su aljanna, qalu alhamdulillahi allazi azamana lazara, mun gode ma Allah da ya tahida bakin ciki gaba ne mu jami'a dukansa. Inna rabbana, haqiqa ubangijinmu, lagafurun lizunubi shakurun. Ka gani, shakurun, wato aka zo ba da shi mubalaga, aka ce shakurun mai yawan godiya na lil da'ati ga da'o'in bayansa. Mun gode ma Allah. Ya ibadi wattaqun allazi, ubangijin nan a hallana da ya saukar da mu daral muqamati, gidan zama, kuma zama na dindindin, shi aka ce ma zama na har abada, ita ce aljanna. Min fadlihi, daga falalarsa, ba ƙoƙarin mutum kai shi aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulu ahad, la yadkhulu ahadan amaluhu aljannata, kowane mutum aiki ne bai shiga da shi aljanna. Sahabbai suka ce wato hatta anta ya rasulullah, hakkai? Allah ya ce hatta ana, illa ayyata gaba da Allah bi rahmati, hanni sai in Allah ya ruhi da rahmarsa. Ashe kaga ita aljanna wata kyauta ɗaya ta Allah ya keɓance wa bayi ne waɗanda suka yi mai da'a, ba riƙo aikin suna kai su ba. Kai waye mutum aiki ne suke ga aljanna? Ya yi kaɗan. Duk abin da ka yi in dai don ka samu aljanna na, to aikin ka bai iya kai ka aljanna. Domin ko Allah ya ɗebe haƙƙin da idanunka, idonka guda da Allah ya maka, idan Allah ya ɗebe haƙƙin idon nan naka, an ka ce a auna da abin ka, ila duk aikin ka sai ya ƙare ba a biya idanun nan ba. Don in idanun gana ka sun ka tsiyaye, duk asibitin duniya aka kai ka ba a maishe su, sai dai a ma dabaru, amma ba a maishe su su gani. Ana yi ba a yi. To saboda haka ashe kaga wato duk abin da Allah ya muna falala ce. Allah ka sa mu cikin falalarka, ka game mu da falalarka. Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, man sahabbai sun da bai haka ya ce hanni sai in Allah ya ruhe ni da rahamarsa. To Allah muna roƙonka ka ruhe mu da rahamarka don arhamar annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. La yamassuna fiha nasabun, kuma wahala ba ta shahuwa fiya a cikin aljanna. In an shiga aljanna wahala ta kare. Abincin ma da zaka ci baka wahala kanka da ci, bakin ka ɗaya ka buɗe shi shiga. Abincin da kaka ci ba ɗauka za kai ka ci, ya za ka wahala? Kai baki kai buɗe abincin ka taso da kai ne ya shiga. Duk abin da kake so yanzu ganin shi ɗaya za ka yi, ba inda za ka je ka yi bukin na ba, an na sa ɗaya ga zuciyarka, da ka nasa ga zuciya zai zo ma aljanna kenan. Saboda haka sannan aljanna inda Allah zai baka ya fi ƙarfin zaman ka inda ba don halala ba. Don mutum guda ɗaya sai a bashi gida mai bene 1000, hawa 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 daban, mutum 1000, ɗan ƙaramin mutum ba babba ba, don babban mutum ya nan. Akwai wani tsuntsu gidan aljanna, wannan tsuntsun ya yi shekaru aru aru shina roƙon Allah shi ba shi iko Shi tashi shi yawata shi kewaye aljanna. To wannan tsuntsun abin da an gare shi kamar hilka kan Jibrilu gare shi, fike 600 gare shi, to san da aka halitta biyu ka aiki. Yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, ran nan dai sai Allah aka aiko sautul hatifi cewa an ba shi dama shi shiga ba shi kewaye aljanna in shi na iyawa. Ya tashi ya yi ta gudu shi na kewaye aljanna, tun hike biyu na aiki, har huɗu suka yi aiki, har 10 suka yi aiki, har 100 suka yi aiki, har 200 suka yi aiki, har hike 600 suka kama aiki. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, har duk sun ka gaji, ya faɗi ya some. Da ya farfado, da ya farfado sai aka ji sautul hatifi, Allah ya ce mai ko gidan Abubakar ba kai ta ba. Ashe kaga aljanna falala ce kawai. Gidaje a ce an baka gida mai bene 1000, dan ƙaramin gida na. Irin talakawa na irin nasu alarama ne. Ba irin nasu manya na, ba irin su da sharin sharin ba ne, ba jikokin masu abin na ba. Ba irin nasu na ba, su kan su hinan. Saboda haka aljanna la yamassu na fiha nasabun, wahala ba ta shawon mu a cikin aljanna, tabu wahala, wala yamassu na fiha lagubun. A me kawo wannan? Wannan tabu wahala, lagubun wahala, ka san dalili? Wato an sake karrara shi saboda dai a san cewa ba wata wahala gidan aljanna. Wai an ka ƙara ma ba ka samu wahala cikin gidan aljanna, ko alama wahala ba ta jawo ka. Ma'ana kenan. Wala yamassu na fiha lagubu, wahala ba ta shawon mu a cikin aljanna. Iya'un shine wahala, gajiyewa, min ta'abi, daga wahala ne, li adami takalifi, don rashin wato takalifi, ba abin da muke na wahala fiya cikin aljanna. Nan wa zikiru sani, ambaton na biyu, bayan an ce la yamassu na fiha nasabun, kuma aka ce wai wala yamassu na fiha lugubun. To ambaton lugubun din ga na biyu, attabi, wanda shike mai bi na lil awwal ga farko, an zo da shi na litazrihi, wato don bayyanawa na linawihi ga korewan wahala kwata-kwata, ba magana wa gidan aljanna. Wallazina kafaru.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
وهم
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
فذوقوا.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Haka al'ada Allah take. Idan aka fara magana akan mutanen kirki, aka yi bayanin abin da aikinsu da sakamakonsu, sai a zo a koma a dawo ga mutanen banza don su gyara. Kaga nan an yi magana akan mutanen kirki, waɗanda Allah ya ba littafinsa, suka yi aiki da shi, suka gyara halayensu, suka karanta littafinsa, kun ka ji an faɗi sakamakonsu. To su ko sai aka dawo kuma Allah ya ce to wallazina kafaru, waɗannan ko da suka kafirce ma Allah, su ko lahum naru jahannama, wutar jahannamu ta tabbatar musu, suna da wata irin wutar jahannama, wadda wutar nan ta jahannama in sun ka shiga la yuqla alaihi, ba a kashe su, wato ba a karewa da su bil mutu da mutuwa, ba a hukunta musu mutuwa a ce shikenan ai su mutu. Ka san duk wahalar da ka kai yanzu da a tawo a tsare ka ga wahala, in an kashe ka ai ka huta. To shi yasa ko shari'a ta ce ya bai kamata mutum wato shi roƙi shi mutu ba, sai dai in wahala ta yi yawa ya ce to Allah ina roƙonka in mutuwa ta yi zama alheri gare ni, Allah ya kashe ni. Wato to daga nan malamai suka samu ɗalabul intiqal min al-maut ila maut al-aysar minhu, cirata daga mutuwa zuwa ga mutuwa mafi sauƙi. Yanzu misali ga rijiya nan koko ga gulbi, sai ɗaya haka nan an taho da takubba an kewaye suka za a kashe ka. To waɗanda masu takubban ga in suka bi ka gulbin ga baka iya iyo ba, ina za ka? In sun kai tarata suka biyo ka, in suka biyo sai ka fada ciki ba.
Kaga intiqalin min mauti ila aisari, gwadawa cikin gulmin nan ka mutu baka iyo ba ya sauƙi bisa ga sun sare ka da kuban nan. To ita mutuwa Allah ya ce to su ba ko musu haka nan, ai za su roƙi mutuwan ma a ce ba a kashe ku, za su roƙi mutuwa. La yuqla alaihim bil mauti, ba a hukunta musu mutuwa, fa ya mutu su mutu, wato yasari don su huta, su huta ba su hutawa, azabar dai za a kama su. Wala yuqafamu an, kuma sannan ba a sauƙaƙa musu min azabi ha daga azaban nan ta jahannama darfata aini ko da kyauta gira. Kazalika kamata zainahu, kamar yadda muka saka ma waɗannan kafirai, najazi muka saka ma kulla kafurin dukkan mai yawan kafirci, wato shine kafirin, wato dukkan kafiri bil ya'i, wato da ya'i wan nuni, najazi ko ya jazi, najazi bin nuni, ya jazi bil ya'i, wato ko ce kuma almamtuhata, don wato shi najazi shi na ta'adiyya da kansa ba sai ai mai daɗi ba, an lura da shi ta'adiyya shi da kansa ga maf'uli ba sai ai mai daɗi ba. Ma kasarin zai najazi wa nazbi kulla da nazba kulla shine maf'ulun bihi najazi, kaga fi'il mularin wato kulla maf'ulun bihi masu kulla mulahun kafurin mulahun alaihi. Wannan kenan. Wa hum yastarikuna, waɗannan mutanen, waɗannan kafiran suna ta kyallowa, suna ta raki, suna neman taimako fiya cikin wuta. Yasaki suna neman taimako bishaddatin da tsanani wa awilun da wayo wayo. Ya ƙuluna suna cewa rabbana ya Ubangijinmu a karijina minha, hitar da mu cikin wannan wutar, za mu da amal salihan, za mu yi aiki na gari yanzu, amma gairar ladhi kunna na'mal, wani wanda muka kasance muna yi za mu gyara. Wa yuqalu lahu, sai a ce musu a wannan na aminku, sautin hatifi zo musu daga zati. Allah ya ce a gaya musu shi wai mu shin ba ku san cewa mun raya ku duniya ba? Kila kai kaya shekara 20 ko kaya ba cikin naka wata kalifi balaga kenan, wani kaya shekara 40, wani kaya shekara 60, wani kaya shekara 80. Ai mun raya ku duniya, in ji Allah. Allah ce shi wai duniya da kuka kuri a mai da ku me za ku yi? A wannan na amirkun shi ashe ba mu rayar da ku ba? Ai mun raya ku. Ma ya tazakkaru bihi man tazakkar, ma lokacin da wakacin da suke man tazakkara wanda ka asuwa ya tazakkaru suka asuwa bihi a cikin wannan lokacin. An ba ku lokaci, an ba ku dama, ga fili kukiya. Waja'akumun naziru, kuma mai gargaɗi ba ku ce ba ku da hujja, manzo na ya zo muku, ai rasul manzo ya zo muku. Wa ma ajabtu, mi kun ka ce mai, mi kun ka karɓa mai da ya zo? Don haka abin da kun ka karɓa mai, kun karɓa mai, mun sani, mun rubuta dama, mun sani kuma mun samu rubuta, sun rubuta, mun rayar da ku ba ku yi aiki ba. Don haka fa zuqu, ku ɗanɗani wannan azaba. Wa ma lizalimin min nasirin, min nasirin, wato wani mai taimako wa ma bai zama ba lizalimi daga azalumai, shine alkafirina, kafirai, don babu zalunci da hikayarki ya dafa da duk kuɗin al'azaba, azaba a ɗau gaba da su. Saboda haka a yi hatara ka a kare inda ba a ɗoruwa. Don haka mutum za a haife shi har shi samu shekara 7, shekara 7 na farko, wanda aka ce idan mutum ya shekara 7 na farko, yaro da ya shekara 7, a yi mai salasuwa, a kai shi makaranta. Idan aka kai shi makaranta kamin shekara 14, bakwai biyu na farko, wato kamin shekara 12 ya zan malami, ya zan malami, ya sa abin da yake yi. In ya kai shekara 10 kamin isa 12 ɗin nan, to a tabbatar da cewa an sa cikin kammalallu, a yi mai sutura ko shi yi sutura mai kyau wanda shi ka bambanta da ɗan uwa ne, wurin kwanci a raba shi da ɗan uwa ne, sallah kan a tabbatar da kamin sannan ta tsayu. In ba ta tsayu ba in shekara 10 ko bugu ne ya halatta yi. Amma da ya cika shekara 14, abin da aka buƙata gari ya zama malami. In ya kai 15, wani lokaci ma kila ya balaga, don ana balaga da shekara 15 har dai mace. To daga nan iya ƙara wasu bakwai biyu, bakwai na uku, shekara 21 kenan, ya kai baligu, ya kai cikakken baligi. Abinda a bisa gare wannan lokacin uwayensa in suna da hali Su yi masa aure. Bayan ai mai aure, ya san addini, a koya mai sana'a, kada a zauna haka nan. In ya ƙara wasu 7, ya zan bakwai huɗu, shekara 28 kenan. Daga nan ya fara zama aƙilu, ya fara hankali, ya fara sanin abin da ka amfani ne da abin da bai amfani ne. Wannan ya rarrabe su. Daga nan in ya ƙara wasu 7, ya kai shekara, ya ƙara wasu 7, ya kai shekara 35. Shekara 35 ya kai kahilu. To nan wurin nan kowace zaruntaka aka samu ana samu. Nan wurin nan komi ya sa kai na yana yi. In ya ƙara wasu 7, ya zan 42 kenan. To daɗa yanzu kan ya kai Shehu, ya kai shehu, ya kai dottijo. Daga nan daɗa ya shirya, kamar shuka ce in tare da ta kai lokacin girbi. To yanzu kamar shuka ce ta kai lokacin girbi. To sannan daga nan zuwa ƙarin wasu 7 ana ce musu sunnul wuqufi. Idan ya ƙara wasu 7 cikinsu sun zan shekara 49, ya kai sunnu, ya ƙare sunnul wuqufi kenan. Da ya cika 50, to zai fara gangara, zai tsaya tara, komi bai ƙara ci gaba sai ragewa. Ko da kana ganin ya samu wata ni'ima, ya girma a cikin abubuwansa, kwakwalwarsa ta rage ɗauka in ba ta ɗauka kamin sannan ba. Hankalinsa ya fara ragewa, ganinsa ya fara tafiya, ƙarfinsa ya fara tafiya, jiyojinsa sun fara taushi. Saboda haka sannan ya kamata a ce shi ko ya samu kamala. Shi yasa aka son kamin mutum shekara 50, duk abin da aka yi na zamani ba a hana ba, amma sannan ya bar shi. Komi aka yi na ɗabi'ar yarantaka, ka sani ta ƙare, ka barta. Shi na aka cewa iza asha mru'un 50 haulan walam tara fihi athar al-ababi wala tastahidman lahu rashadan wa qad awda min munnatihi tajabi. Idan mutum ya shekara 50, to baka ga ya kama kai ne ya bar lalata ba, duk abubuwan da Allah ya hana bai bari ba, to an ce ka akwai bida ta shirya shikenan. Don manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a cikin wani hadisi, wato idan mutum a ya balaga aka buɗe littafi ne, to kullun safiya ya aikata aikin lada, akwai wata ɗauka a cikin zuciya ta san nakata fi kalbi nukutatun, wani ɗigo zai yi ɗigo a kan zuciyarsa, ƙololin zuciyarsa. Wannan ɗigo in yayi aikin alheri shi digon wani fari 10 ma za a sawa. In yayi aikin laifi guda, shi digon baki. In yayi aikin laifi guda, shi digon baki. To in shi na nan shi na aikin laifi har ya kai shekara 50 bai bari ba, to shi kenan duk gaba ɗaya wannan wurin ya dushe da baki na ɗigo. To in ya dushe da wannan baki na ɗigo, to shi kenan magana shi ne babu ita. Allah shi kiyaye. Kuma to daga nan an kai 60, to daga shi kenan 60 shekarun tsuhuwa to sun to, an shekarun tsuhuwa sun to, in ji manzon Allah. Shi kenan an tutuke. Daga nan nan za a lisa baka cikin waɗanda a cikin kabri. Don mi? Don baka iya komi, babu inda kaka iya biyan kanka buƙata. Kowace buƙata ta ka baka iya biya wannan lokacin. In ka kai 60 da ka gangara sai 70. Dama manzon Allah ya ce sininu ummati 60 wa 70 aw 70. A shekarun al'ummata yan 60 da 70. Sai ka ga mutum iyaka ta shekara 60, a cikin shekara ta 80 ko 100, wani 180 ana kai, amma nadiran ne, nadir ne, nadir ga mutum ya kai irin wannan shekaru. Saboda haka yana da kyau mutum shi shirya tun cina cikin lokacinsa. Tun mutum na cikin lokacinsa shi bar saɓon Allah fi sa'atiha, a cikin lokacinta. Wala yaqulu hatta hadiyana Allah, kada ce sai Allah ya shirye ni. Wa innahu min alamati shiqai waskizlani, tana da cikin asamar rashin arziki da bacewa hankali. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu gyara tsakaninmu da Allah. Mu gyara. Inna Allah.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah madaukakin sarki ya ce cewa da Allah ya yi wala yukafu anhum azabu, wato su kahirai waɗanda suka shiga wuta, wala yukafu anhum azabu, cewa wala yukafu anhum azabu, wato akasaruna, wato shi kan yi Akwai waɗanda za a sauƙaƙa ma azaba. Malam mai littafi ya ce ta gari ya ce cewa ba a sauƙaƙa, wato inna ba'al ahlin nari, haƙiƙa sashen yan wuta yuka fahu anu, akwai wanda yake za a sauƙaƙa masa, ka Abi Ɗalibin, kama Abu Ɗalibi abin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya ce la qara atu fi lahalafin min lahalafi jahannama, na gane a cikin wani loko daga cikin lokacin jahannama, sai ni ce ni sai a sai a mai da shi wani wuri sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Lahabin da Abu Lahabi, waɗannan suna daga cikin waɗanda za a sauƙaƙa ma azaba. Ba uwayen annabi ba, waɗanda uwayen annabi na fa suna aka ce uwayen annabi. Shi na kuka ji annabi ya ce abu abu wa abika fin nar, wawayen mutane su ce uwayen annabi, uwayen annabi aka danganta ga wuta. Eh kai, eh koda babu nasi, ko da babu nasi, ai uwayen annabi sai kare a danganta ga annabi Muhammadu na ba. Bale Allah da kansa ya ce kana karanta Allah wa ma kunna mu'azzibina hatta na masa rasula. Eh kana karanta ga aya, duk wanda ya ce ana wa uwayen annabi na wuta, wallahi ya karanta ga aya. Don Allah bai yi ƙarya kan gaskiya. Wa ma kunna mu'azzibina hatta na masa rasula. Tsakaninku da Allah uwayen annabi cikin me suke? Cikin ahlul fatarati. Saboda sanda aka aiko sanda suka mutu ba manzo, baban manzo Allah ya mutu tun manzo Allah na cikin ciki, uwa ta ta mutu shi na ɗan shekara 6. To ta ina na ta ga manzon da aka aiko mata? Babu. To ya Allah zai mata azaba? Kuma Allah shi ya faɗi wa ma kunna nu'azibu, Eh wa ma kunna
Mu'azzibina. Mu'azzibina.
mu'azzibina, ba mu zan muna wato masu yin azaba ba ga mutane sai mun aiko musu manzo. To wanga mun aiko musu manzo, kaga musu azaba. Wai ka ce uwayen annabi, uwayen annabi na wuta, wawan banza, uwayen ka dai a wuta da kuma kai za ka shiga. To waɗanda ga waɗanda uwayen annabi nan da aka nufi suna annabi garin suna wuta, Abu Ɗalibi da Abu Lahabi. Abu Lahabi wuta zai shiga kuma ciki zai dawwama, amma kowace Litinin tattaho can babu rana irin wannan, amma Allah ya san ranar. A wa'anna yawma inda rabbika ka alfi ba irin waɗannan irin nan ba, amma kowane ne ya tauna a tane ko bayan ya ta wuta, to za a ɗauke mai za wuta wannan lokacin, kuma za a bashi wata nima ga warke ne yana tsutsa shi na cikin wuta. Sannan Abu Ɗalibi shi ko wannan shi ma zai shiga wuta, zai dawwama wuta. Kun ji ma annabi ya faɗi, in kana ƙare ta annabi ka annabi shi na cikin da baba ne ya ce na gane shi cikin wani kwarin wuta, shi na ta tahiya, shi na ta tahiya, hannun cece shi ɗebo shi na mai shi wani. To wannan Abu Ɗalibi to shi zai dawo wuta, amma shi ko har abadan abada in kana jin zahin wutar, in kana jin zahin firjin, to shi na jin zahin wuta. Saboda jikin nan nashi da ya taɓa jikin annabi ya kai fagen bai kwanci sai ya ji annabi na ga jiki ne. Saboda haka shi ko ranar alkiyama duk cikin da taɓin jikin annabi bai shiga wuta, bai wuta ba ta kuna ta. Igiyar nan da manzo Allah ya nema bai yi ba, baba ka ce la ilaha illallah in cece ka bai ce ba, ya ce Muhammadu ka yi hankuri. To Muhammadu ya hankuri, shi ko zai zama bauta, amma ba hijin zahinta. Saboda a dukiya biyu kamin ta Abubakar, dukiya wato Abu Ɗalibi da dukiya Sayyida Khadija, babu dukiyar da ta taimaki manzon Allah irin su. Sannan babu wanda Allah ya jarabo da sun manzon Allah irin Abu Ɗalibi. Kai kana taba Abu Ɗalibi, akwai sanda annabi ya hita lokacin da ya kamata ya dawo bai dawo ba, dama ka san an jarabai da ɗiya don shi na wato kakansa ubansa kakan manzon Allah Abdul Muttalib ya ce mai ka riƙa shi, in ka riƙa ɗan gana ka za ka ga alheri, kaga Allah ya jarabe ka da yawan ɗiya, to in ka riƙa shi Allah zai kawo ma arziki ka huta. To shine shira daga cikin abin da zai riƙe manzon Allah. To ya taɓa wani lokaci bai ga manzon Allah ba, ya fita lokacin da ya kamata ya ga ya dawo bai dawo ba, ya rikice, kowa ɗiya ne ya ba su kanga, ya ce su tai Kaba, duk wanda a cikin Kaba an kai suke sunan sheki in ba ka Muhammadu ba. Sun hita sai ga manzon Allah zuwa gaba da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Wasu ana sassauta musu azaba, kamar irin su Abu Ɗalibi da su Abu Lahabi. Shi ko Abu Lahabi, ka annabi kana musulmi ka so manzon Allah ka samu matsala, wallahi ba wurin Allah ba ko. Kahiri na fa jama'a, wanga kahiri na kahiri ya mutu, shi na ɗaya daga cikin wanda ya fara tsine ma manzon Allah, saboda ɗaya kira zuwa ga addinin musulunci, shi na ɗaya. Amma ittifaqan an gane shi, an tambayi cikin wani hali kake, ya ce wallahi yana cikin halin azaba, amma kowace Litinin tattaho ana ɗauke mai azaba. Aka ce saboda mi? Ya ce saboda boya ta yi Suwaibatul Aslamiyya wadda ya ɗiyauta, saboda ta mai bushara da an haihuwa abin haihuwa mai mamaki. Ya ce mata shin wai alaysa bi bashar sawiyan, ba ɗa ne daidaitacce ba? Ta ce ɗa na daidaitaccen daidaitattu. Ya ce to in gaskiya ne na barki ɗiya. Wannan abin da ya yi saboda son manzon Allah, bai wuce awa guda ba sai shaidan ya taho da shaidanin aljani da shaidanin mutane, ba a wuce awa guda suka taho suka sa makin manzon Allah. Don ba a wuce awa guda ba sai suka zo suka ɗora ba shi labari ga irin yadda suke, aka gane cewa shi ne annabin da ƙarshen zamani wanda zai yaƙe su. Sai ɗan ƙiyayya ta taho. Amma duk da haka ga abin da aka same shi na waje. Saboda haka son manzon Allah ba wasa ba ne. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Inna Allah alimu gaibi samawati wal ard. Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah alimu gaibi samawati wal ard, shine masanin wato gaibi samawati, abin da ya faku a cikin sammai, wal ardi, da abin da ya faku cikin ƙasai. Innahu Allah alimu bi zati sudur, ba wancan ba, wato masani na. An fara ma da wannan don kakka ga cewa, don kakka shakka abin da a cikin zuciyarka Allah ya sani. Sai aka fara ma da abin da ya zuciyarka zurhi da yawa da nisa da faɗi da sarƙeƙiya da sarƙeƙiya. To sai aka ce Allah duk ya sa abin da a ciki. Sannan aka ce kuma innahu Allah alimun masani na bi zati sururi, da mabuciya gabbuna, abin da a cikin zuciyarka ka ɓoye. Huwa alimu sirra, alimu sirri wa akhfa. Allah shi an masanin abin da ya ɓoye, wa akhfa, da abin da ya zama ɓoye ɓoye, shi ne da batu habbatun zuciyar da kai Allah ya sani. Mala'iku ba batun zuci suka yi ba, Allah ya sani. Bi ma fi qulubi, abin da a cikin zukuta. Don haka wa ilmuhu, sanin Allah bi gairihi, ga wanda abba cikin zukuta ba ko kenan, wato aula shi an mahimmanci, wato wanda ya sa abin da ya ɓoye, to ina ga abin da an bayyane, ai shi ya san shi ga yini kenan. Bin nazar dibi ila halin nasi, zuwa ga halin mutane. Huwa alladhi ja'ala
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Huwa alladhi khalaqakum, huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ardi. Allah ya ce fa shi an wanda yake, huwa alladhi, shi an wan Allah nan, ja'alakum, da ya sanya ku sairuriya, ya sanya ku, ya maida ku khala'ifa, khalifofi, wato fil ardi, a cikin ƙasa. Khalifatu wato lil khairi, khalahu lil sharri. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka akwai miyagun mayau, akwai wato mayau ɗin kirki. To waɗannan mayau ɗin kirki kenan. Shi na Allah ce Allah shi ya sanya ku, ya maida ku khala'ifa, khalifofi na Allah fil cikin ƙasa. Jam'u khalifatu, talon khalifatu na ai ya maida ku, ya kalu ba'alukum ba'ala, sashen kuna mai masashe. Wannan babban mutum na kirki ya zo bayan ya ɗaga wani shi mai kamar yadda kaga Allah ya ce ya turo annabi Adam, inni ja'ilun fil ardi khalifa. To haka na annabi Adam ai cikin ɗiya ne suna nan da yawa, duk abin da ya haihuwa 40 tagwai biyu suna sun ka cika duniya. To amma wa ya zaɓa? Wa Allah ya zaɓa mai? Shi su. Ai shi su ba shi ba ya nasu ɗaya ne ba, ai shi na ɗaya da yawa. Sai amma Allah ya zaɓa mai ya nasu ya zan haliwa ta ya nashu ba mahala ya ilu ɗaya ne ba, amma sai aka zaɓa mahala ya ilu.
Mahalailu ba yardin ɗaya ɗane ba, amma aka zaɓa ma yardin. Yardin ba a hannu ɗaya ɗane ba, annabi Idrisu, amma aka zaɓa mai Idrisu. Idrisu ai ba Matushalakin ɗaya ɗane ba, amma aka zaɓa Matushalakin. Matushalakin ai ba ainihin wato sama ɗane ɗaya ba, ba Lamaku ɗaya ɗane ba, amma aka zaɓa mai Lamaku. Lamaku ba Nuhu ɗaya ɗane ba, aka zaɓa mai Nuhu. Nuhu ba samu ɗaya ɗane ba, aka zaɓa mai Samu. To haka nan, haka nan, har zuwa ga Annabi Ibrahim, har zuwa ga Annabi Isma'ilu, har zuwa ga Annabi Muhammad. Kowane khalifa bayan khalifa, Allah na dibin wanda ka ɗaukar wannan sirrin. Sirri na daga Allah ba, sirri na daga Allah. Shi yasa an ce muku wannan khalifa ne, to ku an da shi, ku girmama shi, ku ƙyale shi da duk abin da ya kai. Wannan matsayin da Allah ya bashi, wani matsayi na, wallahi wani sirri na a ciki. Don wannan abin da isni aka yin sa, amma mutane ba su gane ba. Ba ruwanka da abin da khalifa ka yi, kai dai abin nan da Allah ya ce ka bashi, ka bashi. Kamar shugaba ne, manzo ne, mai ruwanka, manzo kiran ka an ka ce ya kira ka, ka bi. To haka nan halifa, man amara bil ma'ruf wa naha anil munkar wa huwa khalifatul lahi fi ardi, in ji manzo Allah. Duk wanda ya horo da alhairi, yayi hani da abin da aka ki, shi ko wannan khalifatul lahi fi ardi. In kana son ka zama halifan Allah ko halifan babanka ko halifan shehinka, ka zaba wanda kaka so. Na Allah kake so ko na shehinka ko na babanka? Na wani kake so? Na Allah. Khalifatul lahi ba ko khalifatul ka zabi khalifancin Allah. To, wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kai ta horo da alheri, kai ta hani da abin da aka ki. Su ko waɗannan ba su samu, dole sai an nemi ilimi. Aje ilimi, aje makaranta, aje ilimi. Innama ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Wata riwaya ma, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama an yu'azibuhu. Wata riwaya, kuma akwai ta cikin ƙira'a, akwai ta cikin ƙira'o'i bakwai kuma yadda duk an lura. Saboda haka mu gyara, mu zan kalimomin Allah. Don haka man kafara, wanda ko ya butulce, ya zan khalafu, miyagun mayau. Wa khalafa min ba'dihim khalafun ada'u salata wa taba'u shahawata wa sawfa yalqawna gayya. In mutum yake so ya zaba, wa man kafara kana khalafun, ya zan miyagun mayau kenan. Minkum, daga cikin ku, wa alaihi kufru, kafircinsa na zama miyagun mayau, wa alaihi yana kansa, ai wa bal kufri, wato musibar kafircinsa. Wala yazidul kafirina kufruhum, kufruhum kafircin kafirai, wala yazidu ba shi daɗa alkafirina kafirai komai, inda rabbihim, gun ubangijinsu, illa maqata, illa maqata, illa maqata, yani galaba. In ka yi kafirci kamar mi, ba abin da yake ƙara ka wurin Allah sai nufin azaba. Kana ƙara kafirci, ana ƙara tattalin ma azaba. Kana ƙara kafirci, ana ƙara, ai hushin Allah nufin azaba Allah. Hushin Allah nufin azaba Allah. Allah shi kiyaye mu da hushinsa. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kufruhum, kafircin kafirai, wala yazidul kafirina, ba shi daɗa kafirai komai, illa khasaran, sai taɓewa, fil akhirati, lahira. Sai su tai lahira, lil akhirati, ga lahira ba su da komai. Ko da ra'aytum lokaci ya to, abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Kamin mu rufe, mun yi sa'a. Mun yi sa'a, alhamdulillah. An ce jiya mun yi bako na sharifi, ya taho na gaba, ba lura ba har aka tashi, bale a mai hidima. To Allah ya kawo muna wani babban sharifi, jikan sharifi, jikan sharifi, jikan sharifi, jikan sharifi, jikan Shehu Tijjani. An ce a rizqun rizqani, rizqun ta'tihi wa rizqun ya'tika. Shi arziki kashi biyu kai. Akwai arzikin da kaka iskewa da kanka, akwai arzikin da ka iske ka har gida. To mun yi arziki, ga arzikin da ya iske mu har gida. Ahlu baiti safinatu Nuhin, wato mutanen gidana jirgin Annabi Nuhu ne. Duk ɗayansu da ka kama ka shiga ciki ka tsira. Man dakhala fihi faqad naja, duk wanda ya shiga ciki ya tsira. Saboda haka ga sunan su Allah ya kawo muna. Saboda haka yau za mu sa Sharif ya yi muna addu'a. Kamin shi muna addu'a, Ku tabbatar da cewa muku sai mun cika mai aljihu ne, mai hidima, mu bunka, mu huzata shi, shi ko fuskanci kakansa. Eh, mu huzata shi, fuskanci kakansa. Alhairi na nan. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna waton abu uku babu kamar su, abu uku babu kamar su. Karatu Alqur'ani shine na ɗaya, da son gidan mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son mutanen gidan manzon Allah shine son sharifai jikokin manzon Allah. Saboda haka mu so su, in muna da buƙata wurin su. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahu huwal mudi wa rasulullahi wal qasim. Haka ya ce ga hadisi, Allahu huwal mudi wa anal qasim. Allah shine ke ba su wani karabawa. To rabon nan da Annabi zai raba shi baka, in kana so ne kai ku, to su manyan mutane kamar saniya ne. Bari baka, manyan mutane kamar saniya ce. Saniya idan wato kana son ka tatsi nononta sosai, to abin da za ka yi, kai ɗanta kusa da ita, da ka aje ɗanta kusa ga ita, haka ɗaya ta ka ɗaga ma ƙafa, kai ta tatsan nono, kai ta tatsan nono. Saboda haka su haka suke wannan bayan Allah. Allah ya ba mu albarkar su. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda muka tara mu nan ga Allah ka tara mu da salami. Allah ka sa mu wa juna barka. Wannan watan mai alfarma, sauran ɗan abin da ya rage ga Allah, Allah muna roƙon ka karbantar da mu da samun abin da a ciki ne. Lailatul Qadr Allah ka samu dace da ita. Mun dace da ita ga tara ta taho. Allah mun gode maka. Allah muna roƙonka a duk bukatun mu zahira wa batinan, Allah ka lamunce mu da biyan su. Bukatun ƴan uwanmu, bukatun masoyanmu, da bukatun dukkan musulmi, da bukatar mu ta ƙasar mu Najeriya, halin da muke ciki na rashin kwanciyar hankali da zama lafiya da ɗarɗar, kowa bai da kwanciyar hankali gida ne. Allah muna roƙonka dukkan mu maganin sa. Allah ka lamunce mu da al'amuran mu. Wannan ƙasar tamu Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali, ka kawo muna arziki, ka kawo muna zama lafiya, ka kurye mu da tashin hankali. Allah waɗanda suka roƙi mu musu addu'a kuma maza da mata, yare da maya, Allah ka biya bukatun mu da nasu duka. Ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi dukkan su Allah ka musu albarka. Allah ka musu albarka. Allah ka musu albarka. Don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƴan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da asibiti duka, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara muna. Ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi duka Allah ka musu albarka. Allah ka shirye mu ka shirye su. Allah ka haɗa mu da kansu. Allah ka ba mu zama lafiya ka yaye mu da damuwa. Don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don girman Alƙur'ani mai tsarki, don ƙadarin qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal mulku kullu wa bi yadika alkhairu kullu wa ilayka yurja'u kullu, alaniyatuhu wa sirruhu, alu antum innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana jami'a ma madha min dhunubina wa asimna amma baqiya min umrina warzuqna a'malan zakiyatan tayyibatan tahiratan tarda biha anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sharif yau, mai girma kaji yau Sharif. Sharif shi zai ba mu wagga garaɓasa. Karba mutum. Yau Sidi shi zai muna addu'a. Amin, amin, amin.
المرسلين وجميع عبادك الصالحين. آمين. ونستغفرك ونستعينه ونسألك النصر والتيسير والتسخير وحسن التدبير. نسألك بهيبة العزة من عرشك بفتح رحمة من كتابك. ونسألك باسمك العظيم والأعظم وجودك الأعلى وكلمتك التامة وبحق رمضان الكريم وبحق ليلة القدر المباركة أن تنزل السلامة والرحمة والبركة والخيرات في كل من أدرك هذا التفسير يا رب العالمين، وكل من أدرك هذا المسجد يا رب العالمين، كل من أدرك هذا البكاء يا رب العالمين. اغفر له جميع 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 ذنوبهم يا رب. على رأسهم الشيخ الأكبر الشيخ ماي نصارى رضي الله عنه يا رب العالمين. أستره وأنصره ويفتح له جميع أبواب رحمتك وخيرات والحسنات والبركات الدنياوي وأخروي يا رب العالمين.
اجعلهم سبحانه وتعالى السعيد في دارين دنيا والآخر، وأولاده وذرياته وعشيرته وتلاميذه وأزواجه ووالدينه وجميع إخوان وأجدادهم يا رب العالمين. بورك فيهم، بورك فيهم، بورك فيهم يا رب العالمين، بحق رمضان الكريم وليلة القدر المباركة يا رب العالمين. اغفر لنا وإياهم جميع ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا، ما ظهر منها ما بطن، من جميع الفواحش والمعاصي والخطايات والفساد في الأرض يا رب العالمين، حتى الزنا والكذب والنميمة والفتنة والحسد والكبرياء وقول الزور وشهادة الزور ونفاق وشقاق وتفرقة بين الناس وكراهية وإكراه في دين وسب الأولياء والتهاون في العبادات وتحريم الحلال وتحليل الحرام واتخاذ الحق بالباطل الباطل بالحق وتدمير دين بدين وسوء الأدب بك في جميع أقوالنا وتصرفاتنا وأخلاقنا وأعمالنا يا رب العالمين. أرحمنا إنك أنت غفور رحيم، أنت رؤوف رحيم، أنت الرحمن الرحيم، أنت أرحم الراحمين، أنت التواب الرحيم، أنت العزيز الغفور، أنت الخير الغافرين. اللهم أنت تغفر لمن تشاء وترحم من تشاء وتفتح لمن تشاء وتهدي من تشاء بقدرتك بإذنك بسلطانك بنور سيدنا رسول الله. اللهم ولو كان ذنوبنا مفروشا من فرش إلى العرش لا تبالي بها ولا تنظر إليها. ولو كان ذنوبنا مفروشا من فرش إلى العرش لا تبالي بها ولا تنظر إليها. ولو كان ذنوبنا مفروشا من فرش إلى العرش لا تبالي بها ولا تنظر إليها، لأنها لا تنقص منك شيء ولا من ملكك شيء. ولو كان ذنوبنا بلغ مبلغ سماوات السبع وما فيها لا تبالي بها ولا تنظر إليها، لأنها لا تنقص منك شيء ولا من ملكك شيء. ثم لا تعذبنا لأجلها، ولا تقطعنا من نورك لأجلها، ولا تطردنا من رحمتك لأجلها، ولا تمنعنا الخيرات والحسنات والبركات لأجلها، ولا تمنعنا استقرار كامل وشامل لأجلها، ولا تنزلنا أسفل سافل لأجلها، ولا تقتل نفس الخاتم لأجلها، ولا تعذبنا في القبور لأجلها، ولا تعذبنا يوم القيامة لأجلها. إنك أنت ربنا ونحن عبيد، ينبغي للرب يرحم عبيده على كل حال وفي كل حال وبكل حال. وأنت المالك ونحن مملوك، ينبغي للملك يرحم مملوكه على كل حال وفي كل حال وبكل حال. وأنت الخالق ونحن مخلوق، ينبغي للخالق يرحم مخلوقاته على كل حال وفي كل حال وبكل حال. وأنت قوي ونحن ضعفاء، ينبغي للقوي يرحم ضعفاه على كل حال وفي كل حال وبكل حال. وأنت لا تموت ونحن نموت، ينبغي الذي لا يموت أن يرحم الذي يموت على كل حال وفي كل حال وبكل حال. ثم رضينا بك ربا، بالإسلام دينا، وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبالشيخ أحمد تجاني خاتم الولاية والقطب المختوم برزخ المحمدية، والشيخ إبراهيم إنياس حرف من حروفك يا ربي، ولي من أوليائك الأكبر، شيخ من الشيوخ الكبار، حرف من حروفك يا ربي. بأنوار الأولياء تزكو العبادات وتسمر أهوال. إن البغض الأولياء علامة كفر. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر بعد الولاية، ونعوذ بك من تزندق بعد الولاية، ونعوذ بك من انسلاخ بعد سلوك، ونعوذ بك من نفاق وشقاق بعد تسليم وتصديق، ونعوذ بك من الحجاب بعد انجذاب، ونعوذ بك من الشقاوة بعد السعادة يا رب العالمين. اهدنا صراطك الحق، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الأنبياء والمرسلين والنجباء والنقباء والبدلاء والأمناء والأقطاب والأغواث والأولياء والأوتاد والشرفاء والخير الصالحين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، من الكفار ويهودي والنصارى والمجوس ومشركين رجس. ثم صلاة وسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
أيوة.
تعرفون لماذا بلال أسود دخل الجنة قبل أن يموت؟
Allah, me yasa wanda bakin mutum ya shiga, Bilal Shina nan ciki, ya shiga aljanna tun bai mutu ba.
قبل أن يموت.
Gabanin ya mutu.
بلال.
Bilal.
رجل أسود.
Aswad.
دخل الجنة.
Ya shiga aljanna.
قبل أن يموت.
Tun bai mutu ba.
عندما الرسول ذهب إسراء ومعراج.
Sanda manzo Allah ya ce Isra'i da Mi'raji.
وحده.
Shi ɗai.
لما كشف له الجنة.
Sanda aka buɗe mai aljanna ya gani.
رأى بلال فيه.
Ya ga Shi a cikin aljanna.
بلال. وبلال في مكة حي.
Amma kuma ko da ya gane Bilal na Makka.
ثم في الجنة أيضا.
Sannan ya ga kuma Bilal cikin aljanna.
الرسول قال: يا بلال، أنت
Ya ce ya kai Bilal, a kai na, ashe kai na Bilal.
سبقتني دخول الجنة.
Ka shiga ni ga aljanna.
بلال قال: ما سبقتك يا رسول الله.
Kai wani nan bai isa ba, ban riga ka ba ya Rasulullah.
ما سبقتك يا رسول الله.
Ya ce ban rige ka ba ya Rasulullah.
لكن محبتي لك.
Sai dai Son da nika yi maka.
ومعرفتي بك.
Da sanin ka da ni yi.
وصدق بك.
Da gaskanta ka da ni.
وتعظيمي لك.
Da girmama ka da nika yi.
واستفهامي لك.
Da fahimtar ka da ni.
وكثرة الصلاة عليك.
Da yawan salatin da nika yi maka.
هذا هو السبب دخلت الجنة.
Shi an mahalin na shiga aljanna tun ban shiga ba.
إنسان أسود.
Bakin mutum.
بلال.
Bilal.
مؤذن.
Mai kiran sallar manzon Allah.
بلال.
Bilal.
دخل الجنة.
Ya shiga aljanna.
بجسده.
Da jikinsa.
الرسول بنفسه رآه.
Manzon Allah da kansa ya gane shi.
بعينه.
Da idanunsa mun tabbata ga hadisi sahihi mun gani.
لماذا؟
Saboda mi?
كما قال الشيخ في التفسير، فعلينا بمحبة رسول الله. الدخول الجنة ليس بالعمل فقط.
Wannan shi a gaskiya ba aiki ba ne, aiki bai kai aljanna.
صدق. بلال قال، بلال قال: يا رسول، لولا أنت ما عرفت الله.
Bilal ya ce, ya kai manzo, ba don ka ba, Ban san Allah ba.
لولا الله ما عرفتك.
Ba don Allah ba, Ni ko da ban san ka ba.
أنتم بلاليين.
Allah ya ce dukkan mu Bilali
بلاليين. والله ضمنت لكم دخول الجنة قبل دخولها.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
ضمنت لكم.
Ya yi ama gidansu. Ya ce bisa ga lamanar da Allah ya bashi, ya ce dukkan mu ya mana lamana.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shi kenan, magana ta ƙare. Magana a yi rigima duk a bari. An riga abin da muka so a yi muna. Allah mu ce muna.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
والشيخ ماي نصارى، الله يطول عمره، الله يحفظه. رجل كريم، رجل تقي، رجل عارف بالله، عالم مستقيم، تجاني، فيدي، معروف عندي 20 سنة، معروف عندي، متواضع، متأدب، كريم. الله يزيد فتوح على الفتوح، الله يزيد فتوح على الفتوح، الله يزيد فتوح على الفتوح، يكون النور على النور للشيخ ماي نصارى، فتوح على الفتوح، نور على النور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.